Gaishe ka Baba Iyayye. Gaishe ka Baba Iyayye.
Fuskarka.
Shigo ciki.
Gaishe ku MTN, ina zan? Ina Glo?
Wato mutane wasu ba su hankali, kowa na wucewa, amma su sun tafi can.
Ne bankin can zawari ne.
Allah ya ba sarki. Ga abin da ba gaishe ka malam. Ga abin da tare da shi na ga. Ai kuma za ku zo ku kare mu. Gyara dai, gyara dai. Allah ya ba sarki. Ga abin da ba gaishe ka malam. Allah ya ba sarki. Ga abin da ba gaishe ka malam. Ga abin da tare da shi na ga. Ai kuma za ku zo ku kare mu. Gyara dai, gyara dai. Ana kiran tauri da kasa.
You give control to whoever you will and remove it from whoever you will. All that is good lies in your hands. You have power over everything. Ya Allah, do not take us to task if we forget or make mistakes. Ya Allah, do not burden us as you burden those before us. Ya Allah, what we have said pardon us, forgive us.
Wannan hakimi ne kawai mu bi 'yan lufuki.
Professor Muhammad Sani Zaharaddeen was one time Vice Chancellor of Bayero University in Kano. Now, Imam of Kano. Your Royal Highness,
His Eminence the Sultan of Sokoto, bless us in this assembly with a few words. Your Eminence. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ably represented by and representative, the traditional leaders for
Na sarki ne ko?
Was clocked 83 And spent 50 years leading our people.
Wannan dokin.
We are not celebrating this special occasion. We are giving thanks to Almighty Allah because not many people have the privilege of getting such bounty from Almighty Allah. We thank Allah.
While Sarki Kano is here, I would like to discuss before any of our
Sarkin ne zai fito.
A sarkin musulmi da ke. Sarkin da sai in ya gama bikin ko zai magana.
So muke ga mu kaga dan da har nan.
Eh, ƙwarai. Ok, na gan shi, na gan shi.
Ya fito sosai.
Eh, ya fito sosai ma kuwa. A to ai tasowa zai yi magana. Eh.
Ina ga sai dai a kai masa.
Ya zama wajibi mu ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki saboda ɗimbin ni'imarsa da baiwar da ya yi mana. Alhamdulillahi. Alkawarin Allah ne, duk wanda ya yi wa baiwa da ni'imarsa ya gode masa, zai ƙara masa. Alhamdulillahi. Jama'a, shekara kwana ce, domin yau mun cika shekaru 50 tunda Allah ya mana baiwa da alfarmarsa na danka mana ragamar sarautar Kano. Cikin rahamar Allah kuma Ubangiji ya sarrafe mana al'umma cike da ƙoshin lafiya da walwala mai yawa. Tafiyar da cikin waɗannan shekaru 50, abubuwa da dama sun wakana, wasu ma ba za mu iya tuna da su ba. Dama haka rayuwa ta gada. Ubangiji ya tanadi yadda zai jarrabe kowane bawansa don a tantance kyawawan ayyukansa kuma tare da irin sakamakon da ya dace. A tsawon shekarun nan 50 mun samu goyon baya da haɗin kai da soyayya mai yawa daga jama'ar Kano. Alhamdulillah. Dangantakarmu da abokan zamanmu, abokanai ne na aikinmu, ta yi kyau ƙwarai, sai hamdala. Tsakaninmu da gwamnati, tun daga ƙananan hukumomi na jiha da na tarayya, ba komai sai alheri. Tsakaninmu da jama'a kuma ba komai sai soyayya da ƙauna da girmamawa. Muna neman idan mun yi wa wani wani abu a cikin waɗannan shekaru 50, ya gafarta mana. Mu dai ba wanda ya mana wani abu, kuma an yi ma muna tabbatarwa da cewa mun yi gafara. Muna ƙara godiya ga Allah, shi ne abin godiya. Jama'a, zamani fa ya yi ɗuli, al'amuran rayuwa sun rikide. Abin yi kurum shine komawa ga Allah. Mu ƙara jin tsoron Allah a zahirinmu da baɗininmu, a ayyukanmu da maganganunmu, kuma mu zama masu haɗin kai da faɗin gaskiya, domin Allah shine maganin kowane irin al'amari.
Kuma dama Allah ya alkawari baya canjawa kowace al'umma al'amari sai dai ta canja da kanta. Jama'a, mu ƙara jin tsoron Allah, mu bi umarninsa na koyi da kyakkyawan aiki da kuma barin hani da mummunan aiki ko barna. Mu yi ƙoƙarin sada zumunci da masala, mu daina gaba da juna, mu daina hassada, mu daina kushe, mu guji tarzoma da ta'adda waɗanda ba za su haifar mana da komai ba sai ƙarin fitina. Allah ya kiyaye. Manzon Allah ya ce mafi kyawun al'amari tsakatsakinsa. Kada ku zaƙile a cikin kowane irin al'amari. Muna horo ga jama'a mu kula da tarbiyyar 'ya'yanmu. Tarbiyya ita ce babban ginshiƙin na aikinta. Mu kula da sa yara a makaranta, domin karatu shine babbar taska da shiryar ɗan adam. Allah ya ƙara shirya da Allah ya ƙara shiryar da mu da inganta al'amuranmu. Muna ƙara godiya ga jama'a saboda soyayya da suke nuna mana kodayaushe. Muna ƙara godiya ga shugabannin gwamnati, gwamnatin jihar Kano da ta tarayya, saboda fahimta da girmamawa da suke nuna mana kodayaushe. Jama'a, ita yin addu'a Allah ya baiwa ƙasar mu zaman lafiya da wadata. Allah ya tsare mutuncinmu da addininmu. Ina so in ɗauki wannan dama in gode wa jama'a ba na Najeriya kaɗai ba, waɗanda suka yi ta aiko mana da fatan alheri. Ko da yake da yawa suna aiko mana da murnar shekara 80. Mu ba shekarar mu 80 ba, shekarar mu 83. Don haka kada a rage mana shekaru. Muna ƙara godiya ga jama'armu saboda soyayya da suke nuna mana dukkan wannan shekaru. Jama'a, mu ta yin addu'a Allah ya ba wa ƙasar mu zaman lafiya. Shugabanni na siyasa, Allah ya taimaka musu wajen aikace-aikace da suke yi saboda jama'a. A gaskiya mu nan Kano muna cikin farin ciki saboda aikace-aikace wanda gwamna yake yi. Don haka muna nema na jama'a a ba da goyon baya ga gwamnatoci da ma'aikatoci yadda za a samu baiwa ƙasarmu zaman lafiya da wadata. Allah ya tsare mutuncinmu da addininmu. Allah ya ƙara inganta al'amura a ƙasar nan tamu. Allah ya ba mu damuna mai albarka. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Mun yi farin ciki daga nan jama'a sun zo taya mu murna da sarakuna 'yan uwanmu daga ƙasashe daban-daban, da Sarki Sultan Na Damagaram da tun da aka fara wannan da shi ake yi. Muna gode masa. Muna fata Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu zama lafiya. Waɗanda suka zo daga ƙasashe daban-daban, Allah ya komar da su lafiya. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Assalamu alaikum.
Ba mu ji.
We are here to celebrate our Emir, the Emir of Kano, Alhaji Dr. Ado Bayero, who is 83 years old, but certainly he is looking much younger than that. We are also celebrating His Emir, our Emir, His Excellency, His Royal Highness, the Emir of Kano, for being 50 years on the throne. On behalf of government and people of Kano State, we would like once again to congratulate His Royal Highness, and we will continue to pray for him for longer life and better health, so that we can continue to benefit from his wealth of experience which he has garnered in the last 50 years as the Emir of Kano. As a governor, I am happy to say that I have learned so much from the Emir during my first term in 1999 to 2003. And of course, I'm learning a lot from him from 2011 to date. We pray to Almighty Allah to continue to spare his life so that not only government of Kano State and 44 local governments of this state, I believe the entire nation will continue to benefit from his wealth of experience. On behalf of all of us, I wish all our guests who are here with us safe journey back to their respective destinations. Thank you and God bless you.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Your Excellency, former head of state, General Muhammadu Buhari, Your Excellency, our host, Governor Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, the Executive Governor of Kano State, Your Excellencies, Executive Governors and Deputy Governors here present, Your Eminence, the Sultan of Sokoto, Alhaji Dr. Muhammad Sa'ad Abubakar, the Sultan of Damagaram, our father and the celebrant, Your Royal Highness, the Emir of Kano, Alhaji Dr. Ado Bayero, Your Royal Highnesses and Royal Majesties here present, glory be to Allah subhanahu wa ta'ala, by whose grace we are all gathered here today To celebrate the Golden Jubilee anniversary of His Royal Highness Alhaji Dr. Ado Bayero CFR, the 13th Emir of Kano. It is my honor and pleasure to convey again the felicitations and message of goodwill, support and respect of His Excellency, the President of the Federal Republic of Nigeria and Commander-in-Chief of the Armed Forces, Dr. Goodluck Ebele Jonathan, GCFR, to His Royal Highness, the Emir of Kano, and the good people of Kano State. In the last 50 years, this ancient city and its environs have been transformed into a modern metropolis, a vibrant hub of commerce and industry, and an energetic center of. Finally, I wish you all a happy and merry celebration and pray that His Royal Highness will be blessed with long life, happiness, and good health. Thank you and God bless you all. Assalamu alaikum.
Rungume juna da Comrade Adams Aliyu Oshiomhole, gwamnan Edo, wato ainihin suna gaisawa ta barkwanci da soyayya da ƙauna da daɗewa da ba a sadu da juna ba. Ana gaisawa da kuma Alhaji Aliko Dangote kafin a zo a yi wannan jawabi na godiya. Dan Masani, a zo a yi godiya, a yi jawabin nan, Dan Masani. Allah ya taimake ka.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين. Rana ce ta godiya. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, mai kowa mai komai, mai yadda ya so kan wanda ya so, yayin da ya so, a inda ya so, ko ana so ko ba a so. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, mai ba kowa komi, ba shi buƙatar komi a wurin kowa, kowa ke da buƙatar komi a gare shi. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, mamallakin mamallaka, mai ba da mulki ga wanda ya so, ya fizge daga wanda ya so, ya ɗaukaki wanda ya so, ya ƙasƙantar da wanda ya so. Sarkin da ba shi da nan ballantana inanta, ba shi da can ballantana itanta, a ko'ina yana nan. A bayyane yake ba a ganinsa, a ɓoye yake ba don baya nan ba. Sarkin da ya kasance tun kafin kasancewa ta kasance, kuma zai kasance bayan kasancewa ta gushe da kasancewa. Lillahi wahidil qahharu. Allah mun gode maka. Allah mun gode maka. Tsira da aminci su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, Muhammadu dan Abdullahi, shugaban manzanni, cikamakin annabawa, babban badaɗin Allah, babban masoyin Allah, ba a yi ba, ba za a yi ba. Allah ƙara aminci a gare shi. Allah ka sada mu da shi a lahira. Your Excellency, the Vice President of Nigeria, representing His Excellency, the President of Nigeria. Your Excellency, well, forgive me please, our dear Governor, Rabiu Musa Kwankwaso. Zakaran gwajin dafi ɗan Musa, komai sai a kwatanta da kai. Speaker, ka yafe ni, wani abu gwamna ya yi wanda na ji daɗi, wanda nake so ya ci gaba a ko'ina, in ga an samu haɗin kai tsakanin masarauta da gwamnati. Shine kadai abin da za a samu zaman lafiya. Na yau gwamna, kai, yau ka ci min goro. Kuma haka kuma sarki, Allah ya saka masa da alkhairi, ya bayyana jama'a irin zaman lafiyar da kuke da shi, da irin shawara da kai kuma kake samu daga gare shi ta gari. Mai girma shugaban ran majalisa, ka yafe ni da ne wuf na tsallake, amma na ɓoye ka ne. Hannun dama ba a kariya da shi sai duka. Gwamnoni da suka zo, amma kafin su
Tsohon shugaba Muhammadu Buhari. Shugaba wanda baya gajiya, in dai aikin alheri ne ko ina yana nan, gida da waje, Abdulsalami. Gwamnoni da suka zo a nan, ga kuma kafin gwamnoni, mataimakin shugaba na da, Atiku, Turakin Adamawa, kuma ɗan sarkin Kano. Ni da, to amma ba dan na gudun wani abu ba, sai shi da zato nake shi za a ba wata sarauta. To kuma sai ta je wani waje, za mu samo maka wata wadda ta dace da kai, domin kai ma ɗan sarkin ne. Jama'a, wannan rana ta yau ba ranar biki ba ce, ranar godiya ga Allah ce. Ranar biki, ranar godiya ce ga Allah saboda abubuwa da dama da ya mana, ba mu mutan Kano ba, Najeriya ma baki ɗaya, da Allah ya ba mu sarkin Kano Ado. Kano ɗin nan, kamar yadda mai girma mataimakin shugaba ya faɗi, cibiya ce ta ciniki da sana'a, cibiya ce ta ilimi. Daga nan addinin musulunci wanga suka kawo a ko'ina a ƙasar Hausa, mutanen mu da cibiya ce ta sana'a iri-iri, su ɗinki da rini. Kano cibiya ce ta sha'anin noma, ga ilimi, ga noma, ga ciniki, ga sana'a, kuma ga mulki. Allah ya taimake ka, sarkin musulmi, kai ne shugabanmu na mulki, kai ne shugaba na addini. Duk abin nan da ake yi da rawar ku ake, da bazar ku ake rawa. Ina son yau in faɗa maka daɗin godiyarmu. Kakanninka da suka kafa wannan daula sun ajiye mana ƙa'idoji na yadda za a tafiyar da jama'a da mulki. Allah ya gafarta musu, ya saka musu da alheri. Yau ɗin nan kai ne Muhammad Bello. Muhammad Bello, Allah ya ji kansa, ya gafarta masa, ya sa yana gidan aljanna. Ya yi rubutu game da siyasa. Yana kiran wannan rubutun 10 Principles of Politics. A ciki ya nuna mana yadda za a yi mulki. Na farko dai ce duk wanda ya jan ido yana son mulki, kada ku bashi, watakila zai zalunci ne. Na biyu ya ce duk wanda ya karɓi mulki da ƙarfi ba tare da wani dalili ba, ya yi zalunci, domin ya sa shi a muhallin da ba nasa ba. Amma muhimmi kuma ya ce mulki yana tabbata da adalci ko da da kafirci, amma baya tabbata da zalunci ko da da musulunci. Ran sarki ya daɗe, Allah shi daɗe ranka mai martaba sarkin musulmi. Ina so in tabbata kuma jama'a za su yarda da ni. Sarkin Kano Ado Bayero, Allah ya ƙara masa lafiya ya sa cika da imani, ya riƙe wayannan abebaɗan da iyaye da kakanni suka faɗi. Sarkin Kano Ado adali ne. Sarkin Kano Ado mumini ne. Sarkin Kano Ado mai taimako ne. Sarkin Kano Ado mai zumunci ne. Sarkin Kano Ado mai kula da na baya ne. Sarkin Kano Ado mai sasantawa ne. Sarkin Kano Ado mai haɗa zumunci ne. Sarkin Kano Ado ɗan annabin maza. Wayannan abebaɗai duk da ka gani shi ya sa kaga Sarkin Kano Ado ya zama abin da ya zama. Ya zama abin da ya zama saboda halayensa na adalci. Kowane mutum da nasa da ba nasa ba, addininsu ɗaya da addininsu daban, kabilinsu ɗaya kabilinsu daban, wallahi idan sha'anin adalci ya zo, Sarkin Kano Ado zai masa. Sarkin Kano Ado mai son a zauna lafiya ne, ba Abin da ma musulunci ya ce ma da mu kenan, bayan imani da Allah subhanahu wa ta'ala, zaman lafiya shine yafi komai, domin sallah ita ce gaba da komai. Idan ka idar da sallah, assalamu alaikum kake cewa ga kowa ga kowa. Sarkin Kano Ado yana so a zauna lafiya, bai zauna ba a gida. Shine Enugu neman zaman lafiya, shine Onitsha neman zaman lafiya, shine Ibadan neman zaman lafiya, bai bar Lagos ba neman zaman lafiya, Owerri suna neman sa neman zaman lafiya, gashi a Ekiti neman zaman lafiya. Kai ko ina ka ji inda ya je neman zaman lafiya shi abin da Allah yake so mu yi. Wannan kuma duk ya koya ne daga irin tarbiyya da muka samu daga iyaye da kakanni, tarbiyyar su Muhammad Bello. Ran sarki ya daɗe, sarkin musulmi, ina faɗa maka muna gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu sarki a gari irin wannan na Kano, wanda ya tattara mutane daban-daban. Larabawa akwai su, Turawa akwai su, muna da India, muna da Pakistan, muna da Igbo, muna da Yorubawa, muna da Itsekiri, muna da Igbo, muna da kowa da kowa. Babu irin mutumin da babu ya a Kano. Ana buƙatar mutum wanda yake mai hankali, mai dauriya, mai riƙon amana, mai adalci. Wannan gari ya zauna. Jama'a, don haka muke gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Babban abin da yake bani sha'awa game da sarkin Kano Ado wani abu ne guda ɗaya, wanda shi ya kawo duk wayannan halayen nasa: imani. Allah ya ba shi imani, wanda shi ne babban abin da Allah yake ba mutum. Shi ne ma addu'a da ɗan adam ya fara yi ya roƙi Allah. Annabi Adam yana cewa, Allahumma inni as'aluka imanan yubashiru qalbi wa yaqinan sadiqan hatta a'lama annahu lan yusibani illa ma katabta li wa ridan bima qasamta li ya arhamar rahimin. Allah ka bani imani da zai cuɗanya zuciyata da ba da gaskiya da miƙa wuya na gaskiya, har sai na san duk abin da ya same ni kai ka rubuto min, kuma ka sa ni farin ciki da duk abin da na samu. Sarkin Kano Ado kenan. Duk abin da ya same shi baya tsaya a ce wane ne min kaza. Duk abin da ya same shi sarki ba zai ce a je a roƙan min wane ina neman taimakonsa ba. Duk abin da ya same shi ba zai je kama kafa da wani wajen ya kuɓuta. Allah ne ya sako min, Allah ne zai warware min. Don haka sarkin Kano yana da imani, imanin nan nasa shi yasa ya saki wa'annan halaye. Duk wani abu da za a faɗi game da sarkin Kano Ado a wuri na bai kai wannan abu ba, imani. Mutanen Kano kuma na gode muku, domin kullum addu'a ku da shi shine Allah ƙara maka imani. Ni ma na ce Allah ƙara maka imani, Allah ƙara maka imani. Kuma sarkin musulmi, Allah ya ƙara maka imani, ya saka maka abin da kakanninka suka yi. Amma ina fa son faɗa muku, sarakuna fa su ne al'adunmu, su ne ɗabi'o'inmu. Duk mutanen da suka rasa al'adunsu da ɗabi'o'insu ba su da mutunci a duniya. Yau a ƙasashen duniya inda suka fi ci gaba, ƙasashen da suka riƙe al'adunsu su ne su Indonesia, Malaysia, Singapore, Japan. Duk duniya ba inda ake samun ci gaba da sauri kamar su. Duk duniya ba inda suka riƙe al'adu kamar waɗannan. Kada mu wulaƙanta su, kada mu ƙoƙari mu haɗa kai. Don haka na ji daɗi lokacin da gwamna ya yi magana, sarki ya yi magana akan cewa suna da haɗin kai. Don haka nake kira ga sauran gwamnoni da sauran sarakuna daga ko'ina, don Allah a haɗa kai don a samu zaman lafiya. Zaman lafiya shine a wannan. Allah mun gode maka. Jama'a da kuka zo kuma mun gode muku. Ubangiji Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Wanda abin da muke ciki Allah kawo ƙarshen sa. Kuma ni na yi imani Allah zai kawo ƙarshen sa, domin Allah shine ba shi da farko ba shi da ƙarshe. Allah, dan siffofin nan naka da baka da farko baka da ƙarshe, ka kawo ƙarshen abebaɗan da suke damun mu dan girman zatinka. Kuma mun tuba ya Allah, mu muka jawo wa kanmu. Allah mun gode, Allah mun gode, jama'a mun gode, jama'a mun gode, jama'a mun gode. Kun nuna soyayya, kun nuna zumunci, kuma Allah mun gode maka da ka ba mu dama muka yi haka.
Ba za a yi da Turanci ba kuma kada a yi da Turanci. Allah ya saka da alheri. Alhamdulillah ala hilmihi ba'da ilmihi wa ala afwihi ba'da qudratihi. Alhamdulillah awwalan wa akhiran wa zahiran wa batinan. Alhamdulillah ala kulli halin. Alhamdulillah ala husni wala'ihi. Allah mun gode maka. Alhamdulillah. Ya Allah, ya Ubangijinmu. Allah, dan girman zatinka, dan kaɗaitar zatinka, dan ɗaukakar zatinka. Allah, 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 kai ne da kowa da komai. Allah, gare ka muka dogara, ba mu da kowa, ba mu da komai sai kai. Kai ne madogaranmu, kai ne majinginanmu. Madalla madogara majingina. Allah, ka ba mu lafiya da zama lafiya a wannan ƙasa. Ka kawo ƙarshen irin halin da muke ciki don girman zatinka. Allah, dan siffofin nan naka, baka da farko, baka da ƙarshe. Ka kawo ƙarshen wannan ayan abe da suke da farko da ƙarshe, kuma dole su samu ƙarshe. Allah mun gode maka. Allah mun gode maka. Allah mun gode maka. Allah mun gode maka. اللهم صل على سيدنا محمد السابق للحق نوره ورحمة للعالمين ظهوره، عدد من مضى من خلقك ومن بقي ومن سعد منهم ومن شقي، صلاة تستغرق العد وتحيط بالحد، صلاة لا غاية لها ولا منتهى ولا انقضاء، صلاة دائمة بدوامك، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مثل ذلك. ربنا، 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 ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Kai Dini, sako an gaishe ka.
Na ce wannan tambarin da kake ji, ka taɓa jin sa a Zaria?
Sarkin ya taho, tunda za ka iya ɗauko shi har ya zo zai shiga cikin gida.
Eh, amma ai ba zai fito sosai ba.
Ga wajen sarkin can, can wajen.
Eh.
Wannan crowd of people ɗin.
Eh.
Kai iya zooming ɗin ka ga me zai ɗauko ma iya da sai ka yi wide.
Ya hau, ya hau.
Tambarin a Zaria. Na ce wannan tambarin da kake ji, ka taɓa jin sa a Zaria?
Ya sarki alhayyul qayyum, mai jin kai, irhamni rahamu, magagin arabi da ajamu, dan ƙaunar manzo dan Adamu, jallalla ƙara amin hikimu, tsanina limamin duniya, madubin dubiya ai gaskiya, dan ƙauna ko dan bibiya, tsanin dai ƙauna keɓaɓɓiya, a dan ƙaunar haska amin zuciya. Mai kar Allah ƙara lafiya. Takawa sannu san Kano, ɗaukawa sannu san Kano, je ka lafiya a sauka lafiya a Magajin Dabo.
Takawa sannu san Kano, ɗaukawa sannu mai Kano, je ka lafiya, sauka lafiya, Magajin Dabo.
Waiwaye adon mai tafiya, dajiya gunsa a kwalliya, talifiya a yau zan waiwaya, gun Ado Wasa dawakin Asiya, a ɗan Abdallah sarkin duniya.
Takawa sannu
Su san ka haye, baitin yawa ba na yin jirwai, zan